A labaran nishaɗin namu na yau za ku ji cewa shahararren mai fafutukan kare 'yancin ɗan Adam Muhammad Lawal Gusau ya buƙaci wani Zubairu Dalhatu Malamai ya gaggauta janye buƙatar da ya wallafa game da amaryar shugaban hukumar yaƙi da fasa ƙauri ta ƙasa Kanal Hamid Ali mai ritaya, wanda ya nemi a biya shi naira miliyan 9 a matsayin rankon kuɗi da ya ce ya kashe ma amaryar kafin a kasa shi. Idan dai za a iya tunawa, Zubairu Dalhatu ya nemi a biya shi kuɗin ne da ya ce ya kashe ma amaryar Kanal Hamid Ali yayin da yake zawarcinta a baya. A cikin wata sanarwa da lauyoyinsa Barista Abubakar A. Ashad da MM Yusuf suka raba wa manema labarai, Muhammad Lawal Gusau ya bayyana halayen Zubairu a matsayin abin da ya saɓa wa al'adun 'yan Arewa da addinin Musulunci ta fuskan girmama manya. A wata wasiƙar gargaɗi da suka aika wa Zubairu Dalhatu, lauyoyin sun buƙaci ya gaggauta janye maganar sannan ya ba da haƙuri a cikin manyan jaridun Najeriya guda biyu. Idan ba haka ba kuma zai gurfana a gaban alƙali domin amsa tambayoyi. Muhammad Lawal Gusau ya ce ba za su taɓa lamuntan duk wani mataki na cin zarafin dattawan Arewa a kowace fuska ba. Idan dai ba a manta ba, Muhammad Lawal Gusau shine wanda ya ɗauki gaban gabarar maka Diesel kotu sakamakon fitar da hotunan bidiyo ta Maryam Booth babu sutura a kafafen sada zumunta na zamani. Ƙarshen labaran nishaɗin kenan tare da ni Lubabatu Ali Muhammad.